Amradin sukar, cutar diabetes, cuta ce waɗanda likitocin zamani suna iya ƙoƙarin kula da mutane da ba su shawarwari. Amma daga cikin abin da ake gani shine mu musulmai muna da magani kai tsaye daga Annabi Muhammad. Kamar yadda Dr. Abdulna'im ya ce, ana iya warkar da mutumin da ke da cutar amradin sukar ta hanyoyi guda biyu. Imma a yi amfani da magani nassi, ko a yi amfani da magani tajruba, ko a yi amfani da magani wadda manzan Allah ya ambata. Daga cikin magungunan nassi guda uku wadda malamai sun yi bincike sun ce dukkaninsu akwai nassin hadisi ƙarara daga Annabi Muhammad, kuma an ɗora mutane a kai kuma an warke gwargwadon imanin mutum. Na farko shine habba da muka kawo hadisi a kanta na Bukhari. Na biyu sai qassal hind al-bahari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tana warkar da cuta guda bakwai. Imam al-Bukhari ya kawo hadisin. Ita ma qassal hind al-bahari kala biyu ne, akwai ahmar, akwai abyad. Akwai kalan uniform ɗin jikin ɗan agajin nan, akwai kuma kalar fari. Akwai qassal hind al-bahari, akwai qassal hind al-barri. Sannan da hulba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙe ta a magani. Annabi ya ce da mun san darajar hulba da an je rige-rigen sayarta da awun zinariya. A ce ba za a baka hulba ba sai ka ba da awunta daidai da awu ka cika zinari, shine awun kudinta. Annabi ya ce da kun bayar. Sai na Umar ya ce tunda manzon Allah ya faɗi wannan magana, babu cutar da za ta same ni face hulba Allah ya warkar da ni. A nan suka ce waɗannan magunguna guda uku za a iya amfani da su a waje ɗaya dangane da mutumin da ke amfani da diabetes. Wani lokacin akan samu mutum yana da hawan jini yana da diabetes. Wani lokacin kuma akan samu mutum yana da diabetes bai da hawan jini. To amma mu ɗauka yanzu yana da diabetes ɗin kuma yana da hawan jini. Me zai amfani da su cikin wannan itatuwa guda uku? Mai littafin Al'athar wal Qunuz li Tibbi Sha'bi ya ce qassal hind al bahari ita kadai an samu tana warkar da cutar diabetes. Domin ita bayan diabetes ma hatta amra da shalal, irin masu ciwon rabin jikin nan, da mata waɗanda suke da matsala na uduwi ko fibroid ko ovarian, da namiji wanda yake da matsala na da'aful jins wanda cutar prostate ko ciwon sanyi ya haifar masa. Kuma qassal hindal bahari an gano cewa tana da tasiri sosai da sosai akan duk cutar da ta samu huhu. To sai suka ce da a ɗauki garin qassal hindi cokali ɗaya, sai a ɗauko garin habbatus sauda, amma sai ya zamto asalin burud ko kuma ya zamto daqiq gari, kamiya nasu ya zamto mutasawiya, domin ita qassal hind tana ɗaci. Sai a samu hulba ita ma kar ta wuce cokali guda, sai a haɗa su waje ɗaya. In aka haɗa su waje ɗaya, sai kuma a sami kowanne ana ɗaukar cokali guda ɗaya ana shan sa sabahan qabla al-futur, mana da safe kafin mutum ya karya, sai ya samu ruwan zafi, sai ya tafasa, sai ya zuba maganin, sai ya rufe. In ya kai minti 5 ko minti 6 zai iya sha da tukan, zai iya tacewa. To idan mutum ya sha kuma ba a so ya ci komai. To daga cikin abin da suka yi magana shine duk wani mutumin da yake da cutar diabetes ko bai da diabetes, to ya guji tara kitse a jikinsa. Domin idan kitse yawa mutum yawa da ciye-ciye marar amfani, nan ne za ka je asibiti kana fama da kasala da haki da ciwon zuciya da hawan jini, sai a ce kana bodan shuga. Yasa suka kafa mana sharaɗi na kiyaye cin abu da shan abu. Suka ce ina so shine samu in garin Allah ya waye ka ci abinci yadda ya kamata ka ƙoshi, da rana sai ka ci abinci madaidaici, da magariba kuma abin da za ka ci a cikin abin da ka ci da dare da safe kar ya wuce ɗayan bisan uku. Amma ana yin sallah magariba daga 'ya'yan itatuwa sai kuma abin da ya shafi ruwa mai ɗumi ko shayi. Shayin ma ba a son madara,